Yara kaɗan.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة قوة رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1440, wanda ya zo 11 ga watan 5 2019. Ci gaba da karatunmu, muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 115. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walillahi al-mashriqu wal maghribu, mahuda da mafaɗa ta tabbata ga Allah shi kaɗai. Ba a ce mahudar rana kaɗai ko mafaɗar rana kaɗai ba, duk wani abin da zai fito kuma ya faɗi, to Allah ta'ala ya ce wannan abin ya tabbata a gare shi. Da haka rana ɗaya ce daga cikin abubuwan da suke fitowa kuma suke faɗuwa. Da haka ake kiran mashriq da maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana. To ba rana kaɗai ba, duk wani abin da yake hudowa daga wani guri kuma ya faɗi a wani guri, na taurari da wata da rana da duk wani dangogin abubuwan da Allah ya ƙaddara musu tsarin su fito daga wani guri su kuma shiga wani guri, ko su fito daga wani guri su faɗa a wani guri, wannan duka ya tabbata na Allah ne shi kaɗai. Shi yasa Allah ta'ala wani guri ya ce rabbul mashariqi wal magharibi. Allah shine mahaliccin mahuda da mafaɗa. A wata ya ce rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini. Allah ta'ala shine mahaliccin mahuda guda biyu da mafaɗa guda biyu. Wani guri ya ce rabbul mashariqi wal magharibi.
Allah shine mai mahuda da yawa, mai mafaɗa da yawa. Mahuda da yawa da mafaɗa da yawa sun tabbata Allah ne ya halicce su, ya samar da su. Kun ga a nan an yi ifradi, rabbul mashariqi wal magharibi, walillahi al mashariqu wal magharibu. Can rabbul mashariqaini ya zo da tasniya, magharibaini. Ya rabbul mashariqi wal magharib ya zo da jam'i. Kaga a nan malamai suka yi maganganu cewa wannan ihada ce, wato ana nufin duk wani abu da zai hudo ta wani ɓangare kuma ya ƙare ta wani ɓangare, wanda rana ɗaya ce daga ciki, wata ma yana ciki, da biliyoyin taurarin da ba wanda ya san adadinsu sai Allah, wanda suke fitowa daga wani ɓangare su faɗi wani ɓangare. To duk waɗannan halittu ne na Allah. Wannan ya nuna mana dukkan komai mallakar Allah ne, dukkan komai ƙirƙirar Allah ne, dukkan komai halittar Allah ne, sannan dukkan komai ƙarƙashin gudanarwa Allah yake. Allah shi kaɗai cancanci yin halitta da mallakar halitta da gudanar da halitta. Shine ma'anar Rabbu, Al-Khaliqu, Al-Maliku, Al-Mudabbir. Shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Shine sirrin da yasa aka fara gabatar da lillahi, ba a ce al-mashariqu wal magharibu lillahi ba, sai aka ce walillahi al-mashariqu wal magharibu. Wannan kalmar lillahi da ta gabaci mashariqu da maghrib, wanda shine ainihin labarin, yana nuna mana keɓantuwa da kuma cancantuwa kaɗai ga Allah. Da haka duk irin mulkin mutum da irin faɗin takamarsa baya wuce iyakar ƙauyensu ko iyakar garinsu. Saboda haka Allah ta'ala ya mana iyaka guda biyu: iyakar rayuwarmu da kuma iyakar arzikinmu. Idan arzikinka na kuɗi ne, to yana da iyaka. Idan arzikinka na mulki ne, to yana da iyaka. Idan arzikinka na karatu ne, shi ma yana da iyaka. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah shi kaɗai ne ba shi da iyaka, amma mu dukan mu halittunsa ya sa mana iyaka, ya sa mana zango, ya sa mana ƙarewa, ya sa mana gajiyawa, kuma ya sa mana mutuwa. Da haka komai da ke fitowa da komai da ke faɗuwa ya tabbata ga Allah ta'ala shi kaɗai. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta. Ainihin tawallu yana ɗaukan ma'anan fuskanta, yana ɗaukan ma'anan ba da baya, yana cikin abdat. To Allah ta'ala ce duk inda kuka fuskanta da umarnin Allah, fa thamma, a can wancananka, a can kenan, wajhullah, fuskar Allah take. Duk inda kuka fuskanta akwai fuskar Allah a gurin. Ma'ana in mutum ya yi duba da tsanake, in ka je Ka'aba, a nan za ka ga wannan ayar a aikace. In ka je dab inda Ka'aba take, sai ka ga wasu daga gabas suke kallo Ka'aba, wasu daga arewa suke kallo Ka'aba, wasu daga kudu suke kallo a Ka'aba, wasu daga yamma suke kallon Ka'aba, domin rawun ake mata, za ƙawanya ake yi wa Ka'aba. Saboda haka duk inda kake a duniya ka juya ka kalli, sawa'un a gabas kake, a yamma kake, a kudu kake, a arewa kake, ka juyo ka kalli Ka'aba. So in ka je gurin sai ka ga kuna kallon juna kai da wanda yake can tsallaken, don an je ƙarshen inda za a kalla. Amma nan ba za ka gane ba tun daga inda kake kallo. Wanda yake kuma kudancin Ka'aba, da wanda yake arewacin Ka'aba, da wanda yake yamman Ka'aba, da wanda yake gabas ɗin Ka'aba, sai ka je sai ka ga duk sun juyo sun kalli Ka'aba ɗin. Saboda haka ko ina kake ka juyo ka kalli Ka'aba lokacin da za ka yi sallah. Sannan fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu suka ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta, wato da izinin Allah wajen yin sallah, to fa thamma wajhullah, ai fa thamma Allah. Anan Allah ta'ala yake da iliminsa da ganinsa da jinsa. Wato in ba a yi wa kalmar wajhu tawili ba, an bar shi da ma'anarsa, mai da Allah ce kullu shay'in halikun illa wajha wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wani gurin yuridu ilmuhu ma'akum aina ma kuntum.
Ma'ana duk inda kuke, sanin Allah yana tare da ku, Allah yana tare da ku. Wannan shine kaulin Abdullahi dan Abbas da Muqatil. Sannan an fassara fa thamma wajhullah cewa fa thamma qiblatullah, duk inda kuka fuskanta da izinin Allah da umarninsa, to nan ne alƙiblar Allah, kuma nan Allah yake so ku fuskanta, bai da Malam Ikrimatu da Malam Mujahid suka fassara. To an kawo dalilai guda huɗu na saukar wannan aya: walillahi al-mashariqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Gabas ta tabbata ga Allah shi kadai, yamma ta tabbata ga Allah shi kadai. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa thamma wajhullah, nan ne alƙibrar da Allah yake so, ko kuma nan ne inda fuskar Allah take. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana sallah to yana fuskantar Allah ne gaba da gaba. Don haka kada ka tsattar da miyau a gabanka domin kana fuskantar Allah, fuskanta da ta dace da kai da kuma wacce ta dace da Allah subhanahu wataala. Inna Allah, lalle haƙiƙa Allah ta'ala, wasi'un, mayalwaci ne, wato iliminsa ya yalwata, buwayarsa ta yalwata, hikimarsa ta yalwata, komai na Allah yalwatacce ne, ba tsukakke ba ne. Bisa Allah ce, mala'iku sun ce rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wani guri ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Daka wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, mai yalwar arziki ne, mai yalwar zati ne, mai yalwar sifa ne, mai yalwar isa ne, mai yalwar hikima ne, mai yalwar ilimi ne, mai yalwar kudura ne, mai yalwar buwaya ne. Komai na Allah yalwatacce ne. Alimun, kuma Allah ta'ala mai cikakken sani ne, mai zurfin sani ne. Sanin Allah ya danganci ɓangarori guda takwas. Na ɗaya, sanin Allah ta'ala sani ne wanda jahilci bai gabace shi ba. Na biyu, sanin Allah subhanahu wata'ala sani ne da mantuwa ba ta riskarsa. Na uku, sanin Allah subhanahu wata'ala sani ne da ya haɗe dukkan abin da ya gabata. Na huɗu, sanin Allah subhanahu wata'ala ya haɗe dukkan abin da yake yi yiwa yanzu. Na biyar, sanin Allah ta'ala ya haɗe dukkan abin da zai zo. Na shida, sanin Allah ta'ala ya haɗe dukkan abin da ya bayyana. Na bakwai, sanin Allah ya haɗe dukkan abin da ya ɓuya. Sannan na takwas, sanin Allah ta'ala ya haɗe dukkan komai da komai. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Haka sanin Allah ta'ala ba abin da ya bari, zahiran wa batinan. Allah ta'ala ya ce wallahu wasi'un alim. Sababi na farko, cewa annas sahabata kanu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ghazwatin fi lailatin muslima. Wata rana sahabban Annabi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare mai tsananin duhu. Falam ya'rifu alqiblata, wannan tsananin duhu yasa ba mai gane ina ma gabas take. Faja'ala kullu wahidin minhum masjidan bayna yadayhi wa salla. Kowa sai ya sanya masallacinsa shine abin da ke gaba gare shi, don haka yayi sallah. Falamma asbahu idza hum ala ghairi alqibla. Da suka wayi gari sai suka ga ashe inda suka kalla suka yi sallah ba ma gabas ba ne. Fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa jiya an yi tsananin duhu har mun kasa gane gabas, kowa ya sa alama ya yi sallah. Da muka wayi gari muka duba alamomin sai muka ga ashe ba gabas muka kalla ba. To yanzu menene? Ba alƙibla muka kalla ba, yanzu menene hukuncin sallar mu? Fa anzalallahu hadhihi al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan aya kamar yadda ya zo a ruwayan al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah, ad-Daraqutni, Baihaqi a cikin Sunan, da Uqayli da kuma Tabari. Sannan na biyu, Annaha nazalat fi tatawwu'i bin nafilati, cewa wannan aya ta sauka ne tana magana akan yin nafila a lokacin tafiya. Idan mutum yana halin tafiya zai yi nafila, to ko ina ma sai ka kalla. Haka nan a cikin jirgin sama, a cikin jirgin ruwa, a cikin jirgin ƙasa, in ka tada sallah zai iya juyawa ya kalli inda ba alƙibla ba. To wannan duka babu laifi a irin wannan yanayi. Wannan shine Abdullahi dan Umar, kamar yadda zo a riwayar Bukhari da Muslim da Malik da Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Jarud da Ibn Hibban da Baihaqi, daga Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli wa huwa muqbilun min Makka ila al-Madina ala rahilatihi haisu kana wajhuhu. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin sallah lokacin da ya fuskanto daga Makka zai zo Madina, yana kan abin hawansa, duk inda ta fuskanta a haka yake sallah. Wa fihi nazalat, sai ce sai wannan aya ta sauka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan lafazin na Muslim ne, kamar yadda cikin tafsirin Qurtubi. Sannan cewa Allah lamma nazala annahu lamma nazala qawluhu ta'ala ud'uni astajib lakum, lokacin da aka saukar da ku kira ni ko ku roƙe ni ko ku bauta min zan amsa muku. Sai sahabbai suka ce ina za mu fuskanta? Sai wannan aya ta sauka. Sannan na huɗu, cewa lokacin da Najashi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai su fito su yi masa sallah salatul ghaib. Shi Najashi yana ƙasar Habasha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu labari. Kun san ko labarin sai dai Allah ne ya bashi, domin ba wani zai iya tasowa daga Habasha ya zo ya ba da labarin mutuwa. Kuma lokacin gashi ba waya, ba layin waya. Sai Annabi ya ce wa sahabbai, yau sarkin nan adali na ƙasar Habasha ya rasu, kuma ya musulunta kafin ya rasu. Da aka fito a yi masa sallah. Daga nan aka fara yin salatul ghaib. Idan mutum ya mutu a wata ƙasa da ake jin ba a yi masa sallah ba inda aka binne shi, sai a fito a yi masa sallah. Ko kuma mutum ya yi hatsari ya ƙone ba a samu gawarsa ba, ko ya faɗa ruwa aka tabbatar ya mutu ba a ga gawarsa ba, ko kuma a dabbobin daji suka cinye shi. To duk irin waɗannan da ba a ga gawa ba, sai a yi wa mutum salatul ghaib. Akwai mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal ma suna ganin in manyan mutane suka rasu za a iya musu salatul ghaib. Kamar da wasu manyan malamai da suka rasu a wasu ƙasashe, za ka ga har a nan ƙasar ma an yi musu salatul ghaib. To wannan ba mazhaban Malikiya ba ce, wata mazhabar ce take ga za a iya yi. Waɗannan su ne asbab da aka kawo dangane ga saukar wannan aya da take ba da dama cewa ta zo da darussa kamar guda huɗu. Darasi na farko yana so a nuna mana faɗin mulkin Allah da yalwar mulkin Allah da kuma gamewar mulkin Allah, ya haɗa komai da kowa. Duk wani abin da ashraka yushriqu ishraq mushriq, duk wani abu aghraba yughribu igrab mughrib, duk wani abin da zai fito ya faɗi, ko menene, ko mai rai ne ko mara rai, ko a sama yake ko a ƙasa, to wannan abin mallakar Allah ne shi kadai. Wannan ya tabbatar mana da faɗi da yalwa da gamewa ta mulkin Allah shi kadai. Sannan na biyu, aya ta mana bayanin cewa za a iya samun wani yanayi da mutum zai tsinci kansa a lokacin da ya kasa gane alƙibla, to sai ya salla haka. Man tahayyara takhayyara, wanda ya ruɗe ya rasa ina ne gabas. Mutum ne guda huɗu suna tafiya, sai lokacin sallah azhar yayi ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba. To ba su da wani abu da za su iya gane abin nan da shi, musamman a cikin jirgin ruwa. To sai wannan ya ce kai, ni ina ganin ne gabas. Wannan ya ce kai, ina ganin ne gabas. Wannan ya ce kai, ina ganin ne gabas. Wannan ya ce ina ganin ne gabas. To in kowa bai yarda da fatawar kowa ba, kowa sai ya kalli inda ya gamsu ya yi sallah.
Wannan ya kalli gabas, wannan ya kalli yamma, wannan ya kalli kudu, wannan ya kalli arewa. Kowa a itikadinsa da ijtihadinsa da gamsuwarsa da yardarsa yana ga shi ne ya kalli alƙibla. To idan an zo da safe ko an samu wanda ya san gurin, to shi ne zai tantance wane ne ya kalli alƙibla daidai. Ragowar da suka yi ijtihadi suka yi sallah ba inda alƙibla take ba, to wannan ba za su sake wannan sallar ba, ya riga ya wuce. Sannan na biyu, ana tabbatar mana sallar nafila a lokacin da mutum yake kan abun hawa, ko kuma nafila a lokacin tafiya akan abun hawa, mutum zai iya yin ta ko ina ya fuskanta. Sannan wannan aya ta tabbatar mana da fuskar Allah subhanahu wata'ala wacce ta dace da shi a fassarar farko, ko kuma alƙibla inda Allah yake nufin a fuskanta a fuska ta biyu. Sannan kuma ta tabbatar mana da cewa Allah yana da yalwataccen mulki, da yalwataccen ilimi, da yalwatacciyar hikima, da yalwatacciyar kudura, da yalwatacciyar iko a cikin komai da kowa, da kowa yana ƙarƙashinsa. Sannan an gaya mana faɗin ilimin Allah. Wata baiwa Allah ta zo tana so za ta shiga addinin musulunci. Kina so za ki musulunta da amincewarki da yardarki, ko wani ne ya miki dole ya ce sai kin musulunta dole? Da amincewarki da yardarki. Daga ina kika fito?
Daga Taraba, Aminu Sabo.
Daga ina?
Daga Taraba,
Taraba, garin Lamido. Garin Lamido. Gari ne? Garin Lamido. Karim Lamido. Ok, Karim Lamido. Daga nan kika fito? Na? Menene?
Aminu Sabo.
Tana zaune a Aminu Sabo.
Ok, a nan garin kike zaune. Can asali garinku ne. A hannun wa kike a nan? Hannun wa? To, nan kina so ki musulunta, ba wanda ya matsa miki? To, iyayenki sun san za ki musulunta? Me suka ce da kika ce za ki musulunta? Suka ce me? Ok, ki zaɓi addinin da yake so ki musulunta, babu wata damuwa. To zan gaya miki abin da in kin amince da shi kin musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce, daga yau na amince, na yadda ba wanda ya cancanci bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Kin yadda da wannan? Kika ce kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin amince? Kika ce kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin amince? To amincewanki da wannan shine musulunci. Menene sunanki?
Sunana Mary.
Mary. To a ci gaba da kiranki Maryam kenan ko? Tunda da Mary da Maryam duk abu ɗaya ne. A can a ce Mary, a nan mu ce Maryam. To ita ce dai guda ɗaya. Don haka sunanki Maryam, kuma za a ci gaba. Wannan suna ne mai daraja, ita ce mahaifiyar Annabi Isa, wanda Qur'ani ya kama sunanta sau 34, fa akwai suratu Maryam. To Allah ya baki albarkacin Maryam. Maryam, yanzu kin musulunta, wanda ya musulunta aiki ya hau kansa na neman ilimin addinin da ya shigo. Wannan addinin ba a yin sa da jahilci. Dole ki tashi ki nemi ilimin addini domin ki san yadda za ki bauta wa Allah. Ki nemi ilimin zamani don ki koyi sana'a, sannan kuma ki yi karatu. Muna fata Allah ya taimake ki, ya taimake, ya tabbatar da ke a musulunci. Akwai mata da muka tanada, malamai waɗanda suke koyawa matan da suka musulunta addini. Da haka ki je ki same su yanzu, za su yi miki bayani. Ku kuma mata da kuke jin mu, wanda muka tanade ku musamman don wannan aiki, ga Maryam nan ta zo ta musulunta, sai ku ci gaba da koya mata addini yadda kuka saba, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Da haka wannan aya darussa ne masu yawa a cikinta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, wa qalu ittakhadha Allahu waladan. Sun ce Allah ya riƙi ɗa.
Wannan magana ta yi muni ka ce Allah ya riƙi ɗa. Me Allah zai da ɗa? Me yasa ake buƙatar ɗa ne? Ina ga manya-manyan buƙatun ɗa ba sa wuce abu uku: wanzar da zuriyarka a bayanka, in ka mutu ya gaje ka, in ka tsufa ya taimake ka. Da waɗannan siffofin guda uku duk sun kori ga Allah. Na farko, Allah ta'ala baya mutuwa, balle a ce to in Allah ya mutu ga ɗan Allah sai ya ci gaba da allantaka. Wanda zai mutu bai cancanta ya zama Allah ba. Wa huwa al-hayyu la yamut, wa tawakkal ala al-hayy allazi la yamut. Sannan kuma kana buƙatar ɗa in ka tsufa ka gaji ya taimaka maka. Shi Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu a sama ko a ƙasa da yake gagarar Allah. Wa ma massana min lughub. Kaga kenan Allah baya buƙatar taimakon wani. Dan haka wannan ya koru. Sannan idan zaka ƙare kana buƙatar ɗa ya zama ya ci gaba da yaɗa zuriyarka. To duk abin da yake zuriya ya nuna ba guda ɗaya ba ne. Duk abin da yake reshe, yake ƴaƴantaka, yake yin ƴaƴa da iyaye, ya nuna ba ɗaya ba ne. Kaga wannan siffa ce ta tawaya, siffa ce ta halitta, duk guda uku. Da haka Allah baya buƙatar ɗa, baya buƙatar mata, baya buƙatar duk waɗannan sun kori ga Allah. Da haka waɗanda suka ce Allah ya riƙi ɗa sun yi muguwar taɓargaza, sun yi mugun laifi, sun faɗi mummunan magana. Shi yasa a hadisi kudisi Allah ya ce, ɗan adam ya zage ni, ɗan adam ya ƙaryata ni. Ɗan adam ya zagi Allah, ɗan adam ya ƙaryata Allah. Allah ya ce zagin da ya yi min shine ya jingina min ɗa, kuma baya kamata gare ni in riƙi ɗa, me zan yi da wani ɗa? Sannan ƙaryata ni da ya na ce in ya mutu ya rugurguje ya zama ƙasa, zan tashe shi in dawo da shi yadda yake. Ya ce haka ba zai yi ba. A iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Aiza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Waɗannan waɗanda suke ƙaryata cewa ba za a tashe su ba bayan sun mutu, to suna cikin waɗanda suke wato ƙaryata Allah, kuma Allah sai ya tashe ka ɗin. Da haka Allah ya ce wa qalu takhadha Allahu waladan, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ma'ana ɗa ya kori ga Allah, mata ta kori ga Allah, haihuwa ta kori ga Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala bai haifa ba, ba a haife shi ba, babu wani kine ƙwaya ɗaya da yake ga Allah. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya kore ma kansa wannan da wannan dalili na subhanahu. Domin kalmar subhanahu ko subhanallahi tana nufin duk wani jinsin tawaya da wani jinsin wato abin da ya shafi ko mutuwa ko bacci ko gyangyaɗi ko ƙarewa ko faruwa ko tawaya ko mata ko ɗa, duk wani abin da jinsin tawaya ne to ya kori ga Allah. In ka ce subhanahu to ka korewa Allah duk wani abin da yake na tawaya a dunkule a lailaye. Sai Allah ya ce ballahu ma fis samawati wal ard, ai dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa nasa ne. To me zai daɗa? Shi da yake duk komai na sama fa da duk komai na ƙasa nasa ne shi kaɗai, to me zai daɗa? Kaga wannan raddi ne cewa Allah ba shi da ɗa. Kullum lahu qanituna, kuma dukkanin komai na halitta masu miƙa wuya ne da suranda ga Allah. Domin alƙunutu yakan zo da ma'ana guda biyu, akwai alƙunutul am, akwai alƙunutul khas. Alƙunutul am shine alkhudu wa tadallul, kowa ya kwantar da kai ya kaskantar da kai ga Allah kaunan. Wannan shine wato ibada kauniya, ko kana so ko baka so, Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gamsu ko baka gamsu ba, akwai wasu dokoki na kawu da kake bin su dole. Dole a haife ka ko ka ƙi ko ka so. Don haka kana da baba da baba, dole kai jarirantaka, ka zama jariri, kai rarrafe, haƙoranka su fito, ka tashi, dole ka ji bacci ka kwanta, ka ji amai ka yi, ka ji haraswa ka yi, ka ji gajiya ka huta, ka ji kashi, ka ji fitsari, ka ji tusa. Duk waɗannan alama ce ta cewa kai ba kowa ba ne. Ka ji rashin lafiya ka tafi asibiti, ka sha wahala, kai kuka, ka ji ciwo, ka ji rauni, a kwantar da kai asibiti, ka mutu a binne ka. Wannan ya nuna kai ba kowa ba ne kenan, baka isa ba kenan. In ka isa ka canza ɗaya daga cikin wannan, a sa ka kuka dole, a sa ka dariya, a sa ma baƙin ciki, a sa ma farin ciki, a haɗa ka da wanda kake so, a jarabce ka ma da son wani, a yi maka azaba ma da son wata. In Allah tashi ma azaba da son wata zai ma azaba, sai ka ji kana bala'in son wata, ita kuma tana bala'in ƙinka. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Sai Allah ya maka azaba da wannan. To da haka baka isa ba, kai ɗin nan ne tauyayye ne, ƙasashe ne, gajiyayye ne, ba kowa ba ne. Saboda haka Allah ta'ala komai ya miƙa wuya gare shi. To sannan akwai alƙunutu da ma'anarsa khas, alƙunutul khas, shi kuma yana nufin yin ibada ga Allah. Mafi yawan ma'anar kunutu yakan zo da wannan ma'anar guda biyu, ma'anar kunuti da ma'anar wato kowa ya miƙa wuya ga Allah ko yana so ko baya so, da kuma ma'anar kunuti da kowa ya bauta ga Allah ibada shar'iyya ko ibada kauniya wacce babu lada, dole ka bi ta, tsari ne na Allah, sunnoni ne na Allah, dole kowa ya bi wannan tsarin. Namiji ne shi ko mace ne, babba ne ko ƙarami, kawai kaga kana tsufa ko baka saka dakatar da tsufan takarka ba, saboda guri ne aka ce za a kai ka, baka saka dakatar da mutuwarka ba, ko ka dakatar da baccinka, ko ka dakatar da wato shiga ban ɗakin ka kai bayan gida ko kai kashi. Duk wannan alama ce ta cewa kai ba kowa ba ne. Ka ji yunwa dole ka ci abinci, ka ji kishirwa dole ka sha ruwa. Waɗannan tsari da Allah ya tsara doka ce ta kowa da kowa, ko ka ƙi ko ka so sai ka bi ta. Akwai kuma doka ta ibada wacce mutum yake yi domin Allah ya bashi lada. Da haka an yi maganganu guda huɗu akan wannan aya da wa take magana cikin masu jingina wa Allah da. An ce annaha nazalat fil Yahudi iz ja'alu Uzair ibn Allah. Wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa domin sun ce Uzairu dan Allah ne, in ji Abdullahi dan Abbas. Na biyu, annaha nazala fi nasara Najran haythu qalu Isa ibn Allah, ko kuma ta sauka ne akan nasara da suke yankin Najran wanda suka ce Isa dan Allah ne, jimalan bukati. Ko kuma fin nasara wa mushrikil arab, wannan ta sauka ne akan nasara da kuma mushrikan larabawa. Su nasara sun ce Isa dan Allah ne, su ko mushrikai sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Asɗafal banati alal banin wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satukutabu shahadatuhum wa yus'alun. Ko kuma wannan ta sauka ne akan duk su ukun gaba ɗaya, cewa Yahudu suna jingina ma Allah ɗa, Nasara suna jingina ma Allah ɗa, mushrikan Larabawa suna jingina wa Allah ‘ya'ya, kuma sun ce mala'iku mata ne, ko matan duka ‘ya'yan Allah ne. Shi sa aka ga ana musu fasta da nono, sai kaga an yi fastan mala'ika an zana shi da nono har da jambaki har da ɗan kunne. Wa ce mala'ika ne da nono da fuskan mace. Kai daga ji ka san wannan makirci ne na makiya addinin Allah. Da haka Allah ta'ala ya yi musu raddi. Kuma wannan kalma ta cewa Allah yana da ɗa, wato ita ce mafi munin kalmar da aka taɓa faɗa. Shi yasa Allah ta'ala ya ta karanto mana Alƙur'ani, ya ta saukar da ayoyi waɗanda suke kore masa ɗa. Ya ce wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan, ka ce yabo ya tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, Kuma ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, ko ba shi da wani majibinci wajen kaskanci. Wa kabbirhu takbira, kace Allahu akbar. Wani guri ya ce wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Qur'ani ya zo ne ya gargaɗi, ya ja kunnan masu cewa Allah yana da ɗa. Wani guri ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ard illa ati ar-rahmani abda. Allah ya ce sammai sun kusa su tsatsage, ƙasa ta kusa ta faffashe, duwatsu sun kusa su rugurguje su zama toka, saboda an ce Allah yana da ɗa. Baya kamata ga Allah ya riƙi ɗa, domin duk abin da ke cikin sammai da ƙasa bawa ne ga Allah. Don haka bai kamata a jingina Allah ɗa ba. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu bal ibadun mukramun. Allah ta'ala ce sun ci ar-rahmanu ya riƙi ɗa, tsarki ya tabbata gare shi, su bayi ne ababen karramawa. Lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhiz waladan. Mulkin sammai da ƙasa na Allah ne, bai riƙi ɗa ba. Law arada Allah an yattakhiza waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u subhanahu. Da Allah yana son ya riƙi ɗa, da ya zaɓa daga cikin abin da ya halitta. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Allah ta'ala bai riƙi mata ba, kuma ba abin da zai yi da ɗa. Ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhanahu. Baya kamata ga Allah a ce ya riƙi ɗa, tsarki ya tabbata ga Allah. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dihim ala ba'd. Allah bai riƙi ɗa ba, ko babu wani Allah tare da Allah a ce su biyu ne, domin Allah biyu ne za a shiga rigima. Yadda ake rigima nan tsakanin ƙasa da ƙasa, ko tsakanin jiha da jiha, ko tsakanin can da can, to da Allah biyu ne ya za a yi? Wannan ya ce kai bacci, wannan ya ce kakka yi, wannan ya ce ka mutu, wannan ya ce kakka mutu. To kaga ai an shiga matsala. To da haka Allah ɗaya ne, shi yasa komai yake tafiya a cikin tsari, babu wannan matsala. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad. Anna yakuna lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Da haka waɗannan ayoyi duka suna kore ma Allah ta'ala ɗa. Da haka masu jingina wa Allah ɗa da masu jingina wa Allah mata, to ta ina shi al'adar da aka saba gani? To sai Allah ta'ala ya zo da akasin wannan al'adar domin ya nuna mu'ujiza. Ita dama mu'ujiza takan zo ne akasin abin da aka saba gani. Abin da baka saba gani ba a zo maka da shi ne mu'ujiza. Mu'ujiza kashi uku ce: akwai fil qudrati, akwai fil ilmi, akwai fil gina. Dukkan mu'ujizozin da aka sauka wa annabawa a cikin ɗayan ukun nan suke faruwa. Ko fil qudra, annabi ya zo da wani abu wanda mutane ba su da ikon su iya yin sa. Ko fil gina, ya zo da wani abu na wadata, wani abin da zai wadata ka da shi yadda ba za ka iya samun wadata ba ta irin wannan hanyar. Ko fil ilmi, ya zo da wani abu na ilimi wanda a karatunka kaf an ƙure ka. Misalin filgina, Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai su 1400 sun nemi ruwa sun rasa. Ko kowa zai sha rabin lita, ana buƙatar lita kusan 700. Gashi ba ruwa, a cikin dawa ake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a samo ruwa ko kaka. Aka samo ruwa, da Annabi ya tsoma hannunsa a ciki sai ya yi haka da hannun, war kawai sai famfo ya kece. Mai jarka ya zo, mai abin nan ya zo, kowa ya sha, duk suka wadatu su 1500 ɗin nan suka yi amfani da wannan ruwan. Wannan menene? Gina kenan. Haka wata rana an zo an yi girki a tukunya ɗaya, ga masu jin yunwa sama da mutum 3000, kuma tukunya ɗaya ce, an yi gurasa ƙwaya 10. Sai Annabi ya ce ka a fito da gurasar daga cikin wannan tanderin, a jira yana zuwa.
Da ya zo ya addu'a a ciki, ya ce a ɗebo, aka yi layi mutum 3,000 nan, aka dinga ɗauko gurasa, aka dinga ɗauko gurasa, sai da mutum 3,000 nan suka ci. Matar ta ce sai bayan sun ƙoshi na gaba abin da ya ragu daga cikin wannan gurasa. Kaga wannan mu'jiza ce filgina. To fil qudrati kuma a yi wani abu na iko, Allah ya zo da wani abu na iko da ɗan adam an ƙure tunaninsa. Kaga kai ka saba kaga ɗa da babarsa da babansa. To sai Allah yake so ya nuna mutane ba fa kullun sai da uba da uwa ake yin ɗa ba, za a iya yin ɗa da uwa kawai babu uban ma. Da haka Maryam sai Allah ya ɗauka a kanta zai yi wannan gwajin, a kanta za a fara wannan abun. Maryam ta shiga tashin hankali domin ta san mutane ba za su ga yadda da ita ba, za su ga ta zo da abin da ba taɓa yi ba ko ba taɓa gani ba. Da haka yake ci take cewa ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Ina ma na mutu kafin wannan jaraba da Allah zai mun, da wannan ibtila'i da Allah zai dora mun. Ya zan je wa mutane da ɗa kuma in ce musu wai ba shi da uba? Kuma haka ya faru. Da ta haihu ta ɗauki ɗan ta goya ta tafi cikin manyan malaman Banu Isra'ila. Ita ma ana ga gashi manyan babban malama ce, babban ustaziya ce, kuma ga ta da goyo. Ya Maryamu, ma kana abuki mura sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Wannan shi ake kira shagube, shi ake kira me jirwaye mai kama da wanka. Ya Maryamu, ya ukta Haruna, ko ma kana abuki mura sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki baghiya, babanki kuma ba karuwa bace. Me suke nufi kenan? Babanki ba mutumin banza ba ne, babanki ba karuwa bace. Kaga ana nufin ke mutuniyar banza ce, yake karuwa ce. Shi ake kira jirwaye mai kama da wanka. Fa asharat ilayhi, da sai ta nuna ɗan. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ta kaka za mu iya yin magana da jariri a cikin zanin goyo? To sai ku jaririn yayi magana, dan ba mai iya kare ta sai ɗan. Sai ya ba da amsoshi kamar haka: qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sai ba da amsa guda 11. Sai Allah ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq allazi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Inna masala Isa inda Allahi kamasali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ai kuma da ma Allah bai taɓa yi ba ne a baya, to Allah ya yi Adam. Idan mutum ya ce maka ina baban Annabi Isa, sai ka ce ina babar Annabi Adam da baban Annabi Adam. Shi wannan kawai ɗaya ne ba shi da shi, to wannan ina babansa ina babarsa? Tunda ka ce dole sai ba za a yi ɗa ba sai da uwa da uba, tunda an rasa uban sai aka ce Allah ne. Wai tunda dai ba shi da uba, to uban Allah ne. To kuma Annabi Adam da ba shi da uwa da uba, shi kuma ina uwarsa ina ubansa? Ita kuma Hawwa'u da aka kirkire ta daga jikin haƙarƙarin Annabi Adam, ya zama ubanta kenan. To ina uwarta? Kaga Hawwa'u ba ta da me? Ba ta da uwa. Annabi Isa ba shi da uba. Annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba. Kaifa kana da uwa, kana da uba. Kaga Allah kenan yana da ikon yayi ɗa da uba kawai, ko yayi ɗa da uwa kawai, ko yayi shi da uwa da uba, ko ba uwa ba uba. Shi yasa Allah ya fa'alu ma ya sha'u, ya khluqu ma ya sha. Abin da ya ga dama yake yi, babu wanda zai sa masa doka ya ce dole sai ya bi tsari kaza, sai ya zo maka da akasin abin da ka saba gani yau da gobe. Da haka Allah ta'ala ya ce Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idan lazahaba kullu ilahin bima khalaqa. Kullun lahu qanituna. Dukkanin halittu gaba ɗaya masu miƙa wuya ne, masu suranda ne ga Allah, da ma'anan kunuti am, ko masu bauta ga Allah ne in musulmin cikinsu, wato da ma'anan kunuti khas. Kun ga wannan aya ta tabbatar mana da abubuwa kamar haka. Na farko, an korewa Allah ɗa. Da haka bai kamata wani ya ƙara jingina wa Allah ɗa ba, sawa'un ba nasare ne ko ba Yahude ne ko ba maguje ne. Sannan kuma za mu ji hujjoji guda shida a cikin wannan aya da mai zuwa a gabanta wanda Allah ya kafa akan kore makansa ɗa. Akwai wanda ake kiransa Adi bin Hatim Ta'i. Shi Al-Hatim Ta'i ɗin da mutum ne mai daraja a zamanin jahiliya, yana da kyauta, yana da alheri, har ana buga misalin kyauta da alheri da shi. To Adi bin Hatim Ta'i ya rasu kafin zuwa musulunci. To Hatim Ta'i ɗansa ne, shi kuma sai ya shiga addinin Kiristanci. Shi Adi bin Hatim Ta'i, shi Adi ɗin sai ya shiga addinin Kiristanci, kuma yana nan a cikin Larabawa, amma shiga addinin Kiristanci. Da ya ji labari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sai kawai ya sa ƙin annabi a zuciyarsa. Ya sa ƙin annabi a zuciyarsa ne, yana ga kamar in ya bi annabi mulkinsa zai ruguje. Kuma yana da wata al'ada, in aka je aka yi yaƙi aka dawo, sai a raba huɗu a bashi ɗaya, sannan a raba mayaƙan kashi uku, shi kaɗai sai ɗau kashi ɗaya cikin huɗu na kayan duk da aka tattara na ganima. To da haka sai zama baya son annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi musulunci ya fara ƙarfi a lokacin, sai ya samu labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yo yankin da yake. Sai kira wani yaro da yake kulan masa da raƙuminsa, ya ce in ka ji labari ko ka ji motsin annabi da sahabbai, da Allah ka nemi garƙeƙen raƙumi ƙaƙƙarfa, ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ka kiwata min shi, ka sa ya kalli hanyar Sham. Da ka ji annabi da sahabbai, maza ka gaya min na hauni da matata da ɗana mu gudu. Shikenan da wannan mutumin ya hango tutocin sahabbai, sai ce to shirin nan naka fa maza ka yi ka gudu, don na ga tutocin sahabban annabi sun yi gurin nan. Ya haura kumi ya ɗau matarsa da ɗansa ya gudu. Sahabbai suka zo gurin, suka tattara mutanen gurin, suka tafi da su Madina, a ciki har da ‘yar uwarsa yayarsa. Da aka zo aka tattara su a masallaci, annabi ya shigo yana dudduba su. Da ya zo kan wannan ita ‘yar Hatimu Ta'i, sai ta ce ya Muhammad, ni ‘yar babban mutum ce, babana duk an san shi a duniya. To da haka ina so ka yafe min, ka yi min afuwa, ka sallame ni in koma gida. Sai annabi ya shiru. Ta ce domin kaga ɗan uwana ya gudu, kuma ga babana ya mutu, kuma ga shi ni na kwana biyu ba zan iya wata hidima ba. Sai annabi ya ce ɗan uwanki wanda ya guji Allah da manzansa, Adi bin Hatim Ta'i. Sai annabi ya wuce. Gobe ma ya sake dawowa, ta sake masa wannan tambaya har karo uku. A na huɗu sai ta ce da alama ba zai saurare ni ba. To sun taho tare da Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya ce mata, ya mata ishara ya ce ƙara maimaita masa abin da kika faɗa ɗin nan. Sai ta ƙara maimaita wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ta maimaita, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to shikenan, zan sa a sake ki, zan ƙyale ki, kuma zan yi miki afuwa. Wani ya zo zai karɓi addinin musulunci. Bismillah. Kana so ka musulunta?
Eh.
Kai kake son musulunta ko wani ya matsa ma?
Ni nake son musulunta.
Daga ina kake?
Daga Jos.
Daga Jos. Wane yanki a Jos?
Eh. Asara Asara
Ha? To ban ji dai sunan garin ba, amma na ga raguwar sun ji.
Irigwe.
To zan gaya maka abin da ake shiga musulunci da shi, in ka amince ka musulunta.
Eh.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad anna Muhammad Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace daga yau bisa amincewa ta ba wanda ya matsa min, na yadda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka?
Na yarda da
Ka Ce ka amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci, kuma za ka yi masa biyayya. Ka yadda?
Na yarda haka.
Ka ce daga yau ka yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yadda?
Na yarda haka.
To wannan shine musulunci. Me sunanka?
Daga yau sunana Jamilu.
Daga yau sunanka Jamilu. Da ya sunanka?
Da sunana Amos.
Eromos.
Eh, Amos.
Emeros. Amos. Yanzu ka koma Jamilu.
Hausa zan juya shi Musa.
Wanne suna kake so to yanzu?
Suna da nake so yanzu a bani Musa.
Musa.
Eh.
Ce to a cire masa sunan da, a dinga kiransa Musa yanzu. To za a dinga kiranka Musa. Ka san Musa asali annabin Allah ne. Allah ya kama sunansa sau 136 cikin Alkur'ani. Yana cikin manyan annabawa waɗanda aka aika Banu Isra'ila. Shine wanda aka saukar masa da Attaura wanda kuke kira Old Testament. To muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Sai ka je ga 'yan kwamitin mu nan za su yi maka bayanin musuluncin da ka shigo da abin da ya hau kanka na gaggawa, da kuma ka yi ƙoƙari ka yi karatu.
Amin.
Ka ji Musa, addinin musulunci addini ne na karatu da sana'a da aikin yi. Baya son zaman banza, baya son zaman kashe wando. Allah ya ba mu tabbatuwa da mu da kai a musulunci.
Amin.
To kissa Adi bin Hatim Ta'i ina ga sai dai mu bari gobe ma ƙarasa ta, domin kissa ce da take ɗauke da darasi yadda ya bar addinin Kiristanci ya dawo addinin musulunci, da kuma yadda suka tattauna tattaunawa mai tsawo tsakaninsa da manzon Allah bayan an sallami ‘yar uwarsa ta je ta same shi a Sham, ta kwadaitar da shi addinin musulunci, ya tattaro kayansa ya taho Madina, suka zo suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah ya bashi wasu bisharorori guda uku waɗanda ya ce ya ga guda biyu a lokacin da yake faɗar hadisin, ya ce saura guda ɗaya yake jira kawai ya gani. Wannan zai nuna mana yadda mu'amala mai kyau tsakanin Kirista da Musulmi take gudana har ka jawo mutum zuwa ga addinin musulunci. Dukkaninku mutum ba zai rasa aboki ba ko ƙawa ba a wajen aiki ko a siyasa ko a gurin ko a gida. So in kai wa mutum kyakkyawan mu'amala sai ka ga ya shiga addininka. Yanzu nan wani yake gaya mana akwai wata Kirista da take wanke-wanke a gidansa take shara. Ko so ce ita za ta musulunta, ya ce a'a, mu mun ɗauke ki ne ki mana shara ki mana wanke-wanke, ba mun ɗauke ki ba ne don mu takura kike musulunta, sai dai in ke kike so dan Allah, ba wai dan sharar da kike mana ba. Ta ce wallahi ta gamsu ne, ta ga yadda ake zaune a gidan, kamsu salawati ana sallah akan lokaci, ta ga yara da tarbiyya suna karatun Qur'ani suna yin addu'o'i, ta ga yadda mai gidan yake kula da matarsa, yadda mata take wa mijinta biyayya, yadda yara suke yin biyayya, yadda ake zaman lafiya. Wannan abin da ya burge ta take son ta musulunta. Da haka sai aka zo da ita masallaci aka danka mata addinin musulunci. To kun ga waɗanda suke da abokai kiristoci da waɗanda suke da abokai na siyasa, ko na ka yi ƙoƙari ka tallata mutum addinin Allah. In Allah ya sa yana da rabo sai ka ga ya musulunta, amma ka kai masa dole, ka kuma ka canza ma fuska ko ka rage ma albashi saboda ya ƙi shiga addinin musulunci. Domin addinin an fi so a shige shi da daɗin rai da amincewa da yarda, ba matsa maka akai ba. Saboda a Najeriya wato da shigar da fitar duka babu doka da ta hana ka ka shiga ko ka fita. Wanda zan baku kuma wata kissa an ban manta ba na wani abu da ya faru tsakanin wani yaro da ya ce ya fita addinin musulunci a Kano, har ƙungiyar Kiristoci da lauyoyi da yawa suka kai ni ƙara kotu akan na hana shi ya yarda. Ni ma kuma na samu lauyoyi sama da 50 suka zo suka ce su kuma za su kare malam akan wannan yaro da aka ce ya yi ridda daga wani local government, wanda kuma su suka ɗauki cewa dan me mu muke barin su su shiga addinin mu, amma mu kuma in za a shiga nasu muke hanawa. Nace ba ma hanawa, duk musulmin da yake so ya fita ga hanya ne, waye ce sai ya zauna dole? Gamsuwa ya yadda da kansa, bisa ku ga ba a fita. Wanda ya shiga musulunci baya fita saboda ya gamsu, hujjojin da ake bashi da dalilai sun gamsar da shi. Da haka kuma idan nakun ya fita, ai ba kwa ƙyale shi, sai kun yi iyayenku, kun ga abin ya gagara. To mu ma yanzu a ba mu ɗan lokaci mu iyayenmu, idan muka ga mun kasa gamsar da shi ya zauna a musulunci, sai mu ba ku ku tafi da shi, ba mu bukatarsa. To ɗan wannan lokacin da aka ba kwana ɗaya biyu ana masa bayani da kansa kuma ya ce ya tuba. To wannan abin da ya ba su haushi, wai dan me ya tuba? Muka ce a to mu ma mu san dalili ba, da ba mu san dalilin da yasa ya fita ba, yanzu ba mu san dalilin da yasa ya dawo ba. To wannan ɗan zaman da ya yi a hannunmu na kwana ɗaya kafin ya tuba ya dawo, sai suka fassara shi da cewa mun tsare shi ne, mun ɗaure shi ne, Mun matsa masa ne, mun kuma menene, mun yi adoption, mun yi wane ne, suka ta faɗin wasu kalmomi na turanci dai, haka aka yi ta abubuwa. To Allah dai cikin ikonsa aka samu nasara. Muna fata Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kure Allah ya yafe mana. Malam, mutum ne yana da mata huɗu, sai ɗaya ta yi ridda, zai iya ƙara aure ne ko zai jira har sai wa'adin iddar ta yayi? Idan mace ta yi ridda, to na farko aure dai ya riga ya karye tsakaninka da ita, da ta yi jini ɗaya shikenan za ka iya yin aurenka ka auri wata matar, tunda wannan ta riga ta yi ridda kuma ta yi jini ɗaya. Saboda haka kaga aurenka da ita ya warware. Malam, mai tambayan nan tana cewa jinin al'adarta yakan zo mata ne na ɗan kwanaki, daga nan sai ya rinƙa yi mata wasa, ya ɗan ɗigo da safe ko da yamma. Ta je asibiti, mai yiwa ta sha magani ne don ta tsayar da ciki ko kuma don ta tsayar da al'ada. Duk matar da ta sha wannan maganin sai ya kawo mata wannan rikicin. Wasu sai su ce wai su lalle in Ramadana ya kama sai sun sha maganin da zai ɗauke musu jini wai don su samu damar yin azumi. Ke da Allah ya miki afuwa ki sha kyarama, kuma da na ramuwan da na Ramadana ɗin duk ɗaya ne. To kin ga ba dalilin da zaki tsaye da jininki. To wannan maganin da zaki sha sai ya rikita miki al'ada, ko ya ƙara yawanta ko ya rage yawanta, ko da a haɗe take rarraba ta, ko a farkon wata take mai da ita tsakiya, ko a tsakiya take mai da ita ƙarshe, ko kuma a yi ya ɗauke ya yi ya ɗauke, ko ya zo kaɗan ya zo da yawa, duk ya rikice. In kika je asibiti za su yi miki bayanin abin da ya kamata ki yi. Malam, mijina ya mare ni wata rana, sai na ce tun da ya mare ni ba zan zauna da shi ba. A ƙarshe ya ce to ya sauwaƙe mini har na yi wani aure, sai ce shi bai sake ni ba. To yaya matsayin auren da na yi yanzu? To ai tun da ya ce bai sake ki ba, sai a je a bincika sakin da ya miki da shaida ko ba shaida. Idan da shaida a rubuce ne ko mutane ya gaya wa. Kuma in bai sake ki ba, ai akwai alamu da za su gane. Kin je gidanku kin yi jini ɗaya, kin yi jini biyu, kin yi jini uku, bai gaya wa wani ya dawo da ke ba. Kin ga waɗannan zai iya zama alama cewa ya sake ki. Amma kina gida yana kai miki abinci, yana kai miki kayan abinci, yana zuwa kuna gaisawa, har kika yi jini uku, kin ga wannan za a iya gaskata shi. Saboda haka wannan alƙali ne zai iya ware wannan matsalar ta. Muna samun irin wannan kes ɗin da yawa. Mutum sai matarsa ta yi aure ya ce wai bai sake ta ba, sai ya nadama. Shi fa ya sake ta, sai ya zo ya ce wallahi tallahi malam ban sake ta ba. Wannan ce masa ga Qur'ani izu 60, ya ce ba ni in dafa, bari in yi alwala. Na ce to je ka yi alwala, tun da ya tafi bai dawo ba. Santa yake ya sake ta ne yake nadama. Maimakon ka haƙura tun da wani ya aura, wai sai da ta yi aure sai kuma damuwa ta same shi yake so kuma ya dada ita. Malam, ƙanina ya rasu shekaru masu yawa da suka wuce, kuma ana bin sa bashin buhun ƙarago 6 da ya karɓa akan zai kawo kuɗin 6,000. Malam, ina nan suka yi, sai yanzu na samu kuɗin ta 6,000, sai ta ce a'a, ita in kawo mata ƙaragonta buhu 6. Ko hakan ya halatta? Ina jin shekarun da yawa. A lokacin buhun ƙaragon 1,000 ne, 6,000. Yanzu kuma ta fahimci cewa buhu ɗaya ma ya fi 6,000. To kaga gaskiya ta faɗa, a ba ta ƙaragonta. Tunda ƙarago aka karɓa. To abin da bata gane ba, akwai bambanci tsakanin ciniki da kuma rance da ajiya. Idan da ajiya ta bayar, to sai ta ce a dawo mata da ƙaragonta, domin abin da ka ba da ajiya shi ake dawo maka da shi. Inda rantar ƙaragon yayi, to sai a dawo mata da ƙaragonta, domin rance abin da karanta kake kawowa. Amma tun da ciniki aka yi, na'am, aka siyi ƙaragon 6,000, to yanzu abin da za a bata shine 6,000.
Yes.
Domin da faɗuwa yayi, inda za ku gane, da faɗuwa yayi da 1,000, ca za ce kuma a bata 6,000. Yanzu ko da ya tashi sai take to kuma dama a sana'a dole ka ci riba ko ka faɗi. Kuma shi yasa in an tashi yin hukunci, aka kai wa alƙali hukunci, yana amfani da ranar da aka yi abin nawa ne, domin zai iya faɗuwa, zai iya tashi. In ya tashi, kaga riba ta koma kan mai siyarwa. Idan ya faɗi, kaga riba asara ta koma kan mai siye. To sai alƙali ya ce a ranar da kuka yi cinikin nawa ne ƙaragon? Idan aka faɗi 6,000 ne, sai ce to bai 6,000. In aka ce yanzu za a yi amfani da shi, mai yiwuwa yanzu farashinsa ya koma ma 100,000, ko kuma farashinsa ya koma 1,000. Kaga in ya koma 100,000, ca zai a bashi kuɗin ka a bashi ƙaragon. Idan kuma ya koma 1,000, ca zai a bashi ƙaragon ka a bashi kuɗin. To shi yasa sai a yi la'akari da ranar da aka bayar wajen warware wannan matsala. 300, ni da abokina muna neman aikin sojan ruwa a ba marayu. Gudunmawa daga Hajiya Adama Ɗan Ƙwambo.